بوصف البدر درا منظما. محمد مفتاح الفتوحة سيدي، وخاتم سلك الرسل ختما مقدما، به نال كل الأنبياء منالهم.
مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكته وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها سر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكت وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون. To Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa su kafirai dukiyoyinsu da ‘ya'yansu ba za su iya ɗauke masa komai ko su kare masa komai ba daga azabar Allah Tabaraka wa ta'ala har in suka rashin arziki su kuma suna kafirai. Kuma ya ce ulaika ashabun nari hum fiha khalidun, su ‘yan wuta ne madawwama kuma a wutan. Ce to ai Allah suna ciyar da abinci, suna sadaka, suna taimakon ‘yan uwa, sadar da zumunci, suna ayyukan alkhairi daban-daban. Allah ce ah to ai sun bar babban sharadi tunda suka bar imani. Idza fuqida shartu fuqida al-mashrut, da an rasa sharadi to abin da aka sharadanta ma shi ma sai a rasa shi. Masalu ma yunfiquna, misalin abin da suke ciyarwa su kafirai fi hadhihi al-hayati dunya, a cikin wannan rayuwa ta duniya, fi adawatin nabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin gaba da annabi Muhammadu alaihi salatu wasallam, au sadaqati, ko kuma abin da suke ciyarwa na sadaka, wa nahwiha, da makamantan wannan kamar sadar da zumunci. Misalin saka masal rihin, kaman wato irin iska ne na guguwa. A cikin wannan iska fiha sirrun, akwai jaura a ciki, ma'ana tsananin sanyi ko tsananin zafi shine sirru, duk abin da zai bata amfanin gona. Harun shine abu mai zafi, aw bardun shadid, ko matsanancin sanyi wanda duk abin da ya bi a kansa sai ya daskarar da wannan abu. Asabar harsa qaumin, wanda ita wannan jaurar ta biyo a cikin wannan sanyi, iska mai tsananin ƙarfi a gonakin wasu mutane. Zalamu anfusahum, da su waɗannan mutane suka zalunci kawunansu, bil kufri, ta hanyar yin kafirci. Fa ahlakat, sai ta halakar da gonan gabaki ɗaya. Falam yantafi'u bihi, ba za su yi amfani da abin da ke gonan ba saboda lalacewarsa. Fa kadhalika nafaqatuhum, haka dai shi ma ciyarwar su kafirai suke, zahibatun, mai tafiya ce a banza, la yantafi'una biha, ba za su amfana da ita ba.
Duk irin waɗannan ayyuka, ya Allah ce, wa ma zalamahumullah, ai Allah bai zalunce su ba, walakin anfusahum yazlimun, sai dai su ne suke zalunta kawunansu. Shartul amali al-maqbuli, sharaɗin aiki wanda za a karɓa, an yakuna al-amilu, shine mai aikin ya zama muminan, ya zama mumini, qasidan bihi wajh Allah, kuma yana nufin zatin Allah da shi. Subhanallah. Masalul ladzina kafaru a'maluhum karamadin ishtaddat bihi ar-rihu fi yawmin 'asifin la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. Misalin aikin kafirai kaman iska ne na guguwa. Kamasal rihin, masalul ladzina kafaru a'maluhum karamadin, aikin su kaman toka ce, irin wannan abin da ake ƙona itace ake girki da shi, wannan tokar a je a ɗora ta akan dutse. Ishtaddat bihi rihu, tsananta yayi aiki akan falale, ita ma toka an ɗora ta akan wani falalen dutse, to sai iska ya zo akan wannan falalen dutsen. Kamasalin masalul ladzina kafaru a'maluhum karamadin ishtadda bihi rihu fi yawmin 'asifin, a wata rana mai guguwa mai tsananin iska mai ƙarfi. To idan iskan ya wuce, idan wanda ya ɗora toka akan dutse in ya je zai samu wannan tokar a kai, to haka kafiri idan ya je lahira shi ma zai samu aikinsa wanda ya aikata na gari. To ko da da imani, idan mutum ya aikata aiki in ba yana nufin zatin Allah ba, komi kyawun aikin ba zai same shi ba, komi kyansa. In dai har za a rasa sallah saboda ba a nufi Allah da ita ba, za a rasa azumi saboda ba a nufi Allah da shi ba, to sai kuma mi kalmar shahada ma an yi ba a nufi Allah ba, Allah bai karɓa ba balle. Dole sai an nufi Allah da aiki. Wa man arada al-akhirata, duk mutumin da yake nufin lahira, wa sa'alaha, yayi aiki kuma laha saboda lahira, ka ji fa, sa'ayaha kuma aikin irin na lahira. Subhanallah. Wa man arada al-akhirah wa sa'alaha sa'yuha fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. To waɗannan su ne wanda aikin su yake abin godiya, za su gode ma aikin, za su gode wanda ya ɗora su akan aikin, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda mi? Saboda sun nufi Allah da aikin. To nufin lahira ana kamanta shi kamar nufin Allah ne, shi ba zai taɓe ba, domin an san lahira ba komai a can sai Allah. Amma a nufi Allah ya fi a nufi lahira. Wal akhiratu khairun wa abqa, ita ce mafi dawama. To akwai aikin da ya fi a nufi lahira da shi, akwai aikin da ya fi ka yi nufin lahira da shi. Wani aiki ne? Wanda aka nufi Allah. Aikin da aka nufi Allah ya fi wallahu khairun wa mi wa abqa. Ga can wal akhiratu khairun wa abqa, sannan nan kuma wallahu khairun wa abqa. Allah shi ya fi lahira, shi ya fi wanzuwa da dawama akan lahira. Saboda haka babban abin da ake buƙata kawai ka nufi Allah, ma'ana ka yi aiki ba don samun kowane irin sakamako ba, saboda kawai Allah ya cancanci a bauta masa. Ka zama bawa ƙinni wanda shi bai san kowa ban ba ubangijinsa ba. Subhanallah, yana da misalai da yawa. Amma al-kuffaru, amma su kafirai, idza amilu shay'an min al-qurbati, idan suka aikata a wasu abubuwa ko mene da suka aikata ayyukan na qurba, na kusanci ga Allah, ka sadaqat, kaman sadaka, wa silatir rahimi, da sadar da zumunta, misaluha, misalin wannan aikin na kafirai na sadar da zumunta da aikin alheri, kama qala fil ayati, kamar yadda faɗa a cikin ayat ta gabata ne, kamar rihin fiha sirrun, a cikin wadda sanyi mai tsanani na jaura yake a cikin wannan iskan, sai a wayi gari Aikin ya tafi a banza, ya sandare, ko kuma akwai wani abu mai zafi kamar gobara ya ƙona wannan gonan gabaki ɗaya. To haka aikin da aka yi ba a nufin Allah da shi, ko kuma wanda aikin da kafiri ya aikata, komi kyawunsa, tun da ya bar musulunci, bai kalmar shahada ba, bai nufi Allah da aikin ba, to Allah ba zai ba shi ladan aikin ba. La'anna sharta mafqudun, saboda sharaɗin karɓar aiki an riga an rasa shi. Faqidu sharti, mai rasa sharaɗi a cikin aiki, la ya'ti bil mashruti, ba zai zo da abin da aka sharɗanta ba. Kada ka rena sharaɗi, sharaɗi babban abu ne. Yanzu mu duba kamar ɗariƙar nan tamu da muke karantawa, ɗariƙar Sheikh Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Menene gwanin ɗariƙan ya faɗa? Ai ɗariƙa ba ta tsaya akan ka karanta lazimin safe ko ka karanta lazimin yamma ko ka yi wazifa ba, tana da sharuɗanta. Da aka ce ke cewa, walasta fi akhadhi tariqi tarbahu, baka zama kana cin riba ba, kana samun alkhairi wajen ka karɓi ɗariƙar Shehu Tijjani, illa iza kunta dawaman tasluhu, sai ka zama ko da yaushe kai mai gyara ne, kana kyautata ɗariƙar, wuridin naka ya zama mai kyau. Ba fififi shikenan ka gama istighfari ba, ba ka gama salati ba, ba ka gama hailala ba. A'a, ka karanta da kyau, ka fitar da harufa da kyau, ka yi a cikin natsuwa, bayan dama Allah kake nufi, tunda ɗariƙa ba kuɗi ake nema da ita ba, a samun kuɗi da ɗariƙa. Bayan ka gama wannan, Shehu yake cewa mukammilan shurutahu, kana mai cika sharuɗan ɗariƙa, muqarrara, waɗanda ka tabbatar da abin tabbatarwa a cikin ɗariƙan nan, maqabidan adabahu mu'tabira, ka zama kuma mai kula da duk ladabban da ke cikin ita wannan ɗariƙa. Mu'azziman li ahlihi jami'an, ka zama mai girmama duk ƴan ɗariƙa gabaki ɗaya, la siyama alhasatu kun muti'a, balle kan manya keɓantattun mutane daga ciki, kama a ce maka muƙaddamai, kama a ce maka halifofi, kama a ce maka shehunai, waɗannan wajibi ne ka girmama su gaba ɗayansu, kuma ba wai wani ko wani ba. In ka ji waɗannan su wani kake so, wasu wani ba ka son su, kuma ka ɓata sharaɗi nan, kuma sai da hali yayi. Kana da wani ɓangare da kai kake su, kake ganin mutuncin su, su kake ganin girman su. Akwai wasu kuma da su kai baka damu da su ba, su ba komai ba ne, saboda wani abu wanda bai wuce duniya ba. Wannan fa maganar Shehu Ibrahim kenan. Shi Shehu baya faɗin magana da za ta saba ma Alkur'ani abadan, sai dai kai baka gane ba ko baka san ina aka fito da maganar ba. Amma Shehu ya faɗi magana ba a cikin Alkur'ani take ba, ba a hadisin Annabi ba, abadan ba za ka taɓa ji ba. A cikin kowane irin yanayi, a cikin majalisinsa, a cikin rubutunsa na shimfiɗa, ko abin da yi a tsare irin na yabo ga manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallam, dole sai ka same shi. Idan muka ce za mu bi waɗannan sharuɗan ma, ba za mu yi karatu yau da gobe ba. To ala kulli halin, duk abin da ake kira makarimul akhlaqi ana buƙatar sa a wajen ɗan ɗariƙa. Wato ɗabi'u irin na mutunci, irin na girma, irin na tsoron Allah, wanda ba za a samu sai a wajen bayin Allah na gari. To ana buƙatar wannan a cikin ɗan ɗariƙa, kuma shine sharuɗan ɗariƙar Shehu Tijjani. Li'anna sharɗa mafqudun, saboda sharaɗin an riga an rasa shi. Wa faqidu sharti, mai rasa sharaɗi, la ya'ti bil mashruti, ba zai zo da abin da aka shar'anta ba. Wa shirku shirkani. To shi kafircin nan fa, shi shirkan nan, haɗa Allah da wani ko bauta ma wani Allah, to kashi biyu yake. Shirkun jaliyun, akwai shirka bayyananna ƙarara, kamar yadda kafirai suke ajiye gunki suna bauta masa. To su kowa san ba Allah suke kira ba, suna kiran Hubal ko wane ne ko wani. Kamar yadda kafirai la tuqbalu a'maluhum, ba a karɓa ayyukansu. Almura'una aidan, su masu aiki da riya su ma shirkun khafiyun kenan. Shirkun jaliyun wal khafiyu, bayyanannen shirka da ɓoyayyen shirka. To yadda shirka bayyananna ta zama aikin ta aikin banza, haka aikin mai riya aidan la yaqbalu Allahu ala qulubihim, Allah ba zai fuskanci zuciyarsu ba. To in ko Allah bai karɓi fuskanci zuciya ba, zuciya ta lalace. Aji yadda ka yi a ɓoye, ba wanda ya san abin da kake nufi. Idan ka zo kana sallah ko kana wani aiki, me kake nufi da aikinka? Allah kake nufi, mutane kake tare da su kake nufi? Ba wanda zai idla'i akan wannan in ba Allah ba. To sura aiki mai kyau, mutane sun gani mai kyau, amma menene a zuciyarka? Mutane kake nufi ko Allah? Shi Allah ya san wannan. To Allah ba zai fuskanci zuciya ba in dai ba shi ka nufa ba, sai ya baka da waɗanda kake nufin da su. Da haka dole ko mi ƙarancin lamari, in ba ana so a yasararsa ba, a nufi Allah da shi. Ko mi ƙarancin lamari kuma idan ba a nufi Allah da shi ba, sai a yi hasararsa ranar tashi alkiyama, dan ba zai kawo amfani ba. Rashin amfani kuwa, to abin da akwai wani amfanin da ya kai mutum ya je ya auna aiki, duk ayyukansa a auna ranar tashin alkiyama, me zai rage a cikin aikinsa? Lada guda ɗaya ce ake nema, hasana guda ɗaya ake nema a ɗora, saboda aikin ya riga kai gejin da da za a ɗora abu komi ƙarancinsa, kyakkyawansa zai rinjaya. To amma kuma ga inda aikin sai ya tsaya kenan. In ya yawace duniyar ne yana neman da zai bashi guda ɗayan ne ya cika, ba zai samu ba a lahira. Inda wani tasbihi ko wani istighfari ko wani sallah ko wani abu wanda yayi a duniya ba Allah yake nufi ba, wannan abun ba zai zo ba, ba za a magan shi ba, Allah ya bashi. Da a ce Allah ya nufa, kaga shi kenan an fita. Da haka dan Allah a dinga nufin Allah da ayyuka. Ba ruwanka da zargin mai zargi, wani ya rena ni, wani baya tare da su wani, wani yana gaba da su wani. In dai kai ka san Allah kake nufi, ba ruwanka, tafi kawai. Inna Allah ganiyun anil mushtarik. Allah mawadaci ne game da duk abin da aka haɗa shi na tarayya. Al'amalul mushtarik, aiki wanda aka yi haɗa Allah da wani a cikinsa, la yaqbiluhu, Allah ba zai karɓe shi ba. Wal qalbul mushtarik, zuciya mai haɗa Allah da wani, la yadkhuluhu, Allah ba zai shiga wannan zuciyar ba. Ya ayyuhallazina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر. قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. Ya ku masu imani, la tattakhidhu bitanatan, kar ku riƙi masoya, kar ku riƙi abakanai asfiya'u, waɗanda kuke da tatacciyar soyayya a tare da su, humu asdiqa'ukum, cewa su ne abokananku, allazina tadalli'unahum, waɗanda kuke nuna musu, kuna tsinkayar da su, ala asrarikum, akan asiranku. Ka kira mutum, wani ka san ni na yadda kai, saboda ka kai amintacce na ne, ba na shakka ka. To kaji kaji da akwai abu kaza tare da ni, akwai abu kaza tare da ni, ina da damuwa iri kaza. Ba musulmi ba, Allah ce kar ka fara, kar ka riƙi wannan mutum kowaye shi, in dai ba musulmi ba ne. Duk abin da kake samu a gurinsa, duk abin da kake tsammanin ma ka samu, kuɗi ne, wani abin amfani ne, makami ne, ko yaya, duk yadda ya sake maka, in dai ba musulmi ba ne, kar ka yadda ka yi. Min dunikum, kuma bayan ku, in dai ba min gairikum, daga wasunku, min Yahudi, Yahudawa, wan nasara, da nasara, wal munafiqin, haka ma munafikai, kar ku yadda. La tusadiqul yahuda, kar ku yi soyayya da Yahudawa, kar ku yi abuta da su. Walan nasara, kar ku yi yarjejeniya da nasara, ku yi soyayya da su. Walal munafiqina, kar ku yi abuta da munafikai. Hum, kar ku nuna musu, ku tsinkayar da su, ala asrarikum, Akan sirrinku, fa innahum a'da'un lakum, domin su makiya ne a gare ku. La ya'lunakum khabala, ba za su taƙaita ɓanna ba a gare ku, ba sa sako-sako. Duk zaman da suke tare da ku, wata kafa suke nema wadda za su shiga su ɓata lamarinku. Sai ka ɗauko sakatare akan kamfani, sai ka sa kafiri, duk asirin komai naka yana gurinsa. Wasu ma har masu dafa musu abinci a gida arna ne. Wasu komai na gida, mai gida, mai gadi arni, mai dafa abinci arni, sakatare ga sunan dai komai sun fi yarda da arnan akan musulmi. Shi bai da ma hasana, ko da ya cuce ka an je lahira ba da wani abin da za a ɗauko a wurinsa a baka. Balle ka ce ai ya cuce ni wannan, bari ai ma haɗu a lahira. Ku haɗu, ka yadda ku haɗu da shi a lahira? To su dama ce suke nema. Allahu akbar. An yaƙin Tafawa Balewa, irin wannan abin da aka yi da suke mana ɗin nan a nan Najeriya. Wani lokaci can daga nan muka haɗa tufafi wajen buhu nawa, muka je Tafawa, muka je Bauchi a zawiyar Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, muka kai gudunmuwa. Ni ban san menene, sai da na ga wani ya ɗauki rigata kawai sai na ji hawaye da suna zo min a abin nan a cikin da daddaren da muka je bayan isha'i muka isa, ni da Malam Amadu. Mai gida mai kuɗi ne, amma direbansa mutumin ƙauye ne. Da gari ya waye, a gidan mai gidan ya zo, ya shiga gidan, ya ɗauki fiko ɗin mai gidan, ya dinga shiga ƙauyuka na ɗauko ‘yan uwansu kafirai yana shigowa da su gari. Sai da ya gama, bayan ya gama da wannan fiko ɗin da motoci mai gidan, duk gidan suka ƙone, ba wanda ya fita a gidan. Amma shi ya yarda ma, ka ji ma wani ɓangare ma ya bashi, direba ne kawai, amma ka ji irin ɓannar da ya yi masa. To la ya'lunakum khabala, ba za su takaita ɓanna a gare ku ba, la yaqsiruna lakum fil fasadi, ba za su takaita a gare ku ba a cikin ɓanna. Duk abin da zai ɓata lamarin ku, kafa suke nema su bi ta wannan gefen. Waddu ma anittum, su suna gurin ina ma da ku faɗa cikin wahala. Kullum tunaninsu Allah ya kawo abin da za ku faɗa cikin kunci. La yuhibbuna, ba sa son wani abu illa anatakum, face wahalarku. Ai mushaqqatukum shine tsananinku da wahalarku da'iman, ko da yaushe. Wa shiddatil darar fikum, da kuma tsananin cutarwa a gare ku. Kullum abin da suke tunani kenan, ya za su cutar da ku. Qad badatil baghdha'u min afwahihim, Allah ce ga kiyayya ma ta bayyana a fili a gare ku tsakaninku da su waɗannan kafiran waɗanda ba ku ba, min afwahihim, ta bakinsu. Ko da yaushe suka yi magana, tafhamuna min kalamihim adawatahum lakum, za ku fahimci kiyayyar su a gare ku a cikin maganar su. Su yaba ku, su gyara ku, wannan ba za ku taɓa ji a wurin su ba. Wa yake wannan magana ne wai? Allah ne. Da Allah da kafirin da yake yaba ka a gaba ka kana ji, wa fi gaskiya? Allah. Wa man asdaqu min Allah qila. Waye mai gaskiya magana kamar Allah? Wa man asdaqu min Allah hadisa. Waye kai Allah gaskiya ba da labari? Babu. To Allah ce ga yadda abin yake a gurin ku tsakanin ku da su. A maganar su ma ba za su faranta maka rai ba. Wa ma tukhfi suduruhum, abin da zukatansu suka ɓoye min al'adawati, na gaba da ƙiyayya, akbaru, shine mafi girma daga abin da kuke ji a bakin sunna. Shi Ibrahim yana cewa wa fata lisanan ma tukinnu suduru. Shi kan soyayya da annabi ce yake faɗa, ce duk abin da kuke ji ina faɗa ko ina rubutawa ɗin nan a cikin sha'anin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, ya fi ƙarfin baki ya faɗa. Abin da zuciyar tawa take ɗauke da shi ya fi abin da nake rubuta wannan, bai da ma abin da za a iya fassarawa da shi. Sallallahu ta'ala alaihi wasallama. To shi ko kafiri a wajen kiyayya da musulunci Da musulmi abin da zuciyarsa take ɓoyewa baki ba zai iya faɗa ba. Kad bayyana lakum layati, haƙiƙa mun bayyana muku ayoyi, ala adawatihim, akan ƙiyayyar kafirai a gare ku, in kuntum taqilu, in dai ku masu hankali ne, in dai kuna da hankali. Kenan wanda ya ɗauki kafirai ya ɗauki su ne komai nasa, shi ko a wajen Allah mai matsayinsa? Ba hankali, sunansa mahaukaci. Zalika, in kun fahimci, kun gane wannan, kun fahimce shi, ko kuna da hankali, fala tuwalluhum, kar ku jibinci kafirai, kar ku ba su wilayar ku, kar ku ba su asiranku, kar ku yi soyayya da su. Ha antum ula'i.
أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله. وإذا لقوكم قالوا آمنا. وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ. قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور.
Ha antum ula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kulli wa idza laqukum qalu amanna wa idza khalaw addu alaykum al-anamila min al-ghayz qul mutu bighayzikum inna Allaha alimun bi dhati sudur. Ha antum ula'i, sai ga ku ku ɗin nan, in ji Allah. Ai kowa na gaban Allah, saboda yake Allah shi ba yana tare da kowa, yana ko ina. Ha antum ula'i, sai ga ku ku ɗin nan waɗannan, tuhibbunahum, kuna son su, kuna son kafiran. Antum tuhibbunahum, ku kuna son su. Almunafiqina, munafikai, wal Yahuda, da Yahudawa, kuna son su saboda mi? Liqarabatihim minkum, saboda kusancin zumuntarku da su, ku ƴan uwansu ne fa. Amma duk da zumuntan nan ba sa son ku, ba su yarda da ku ba. In ta kama ma kashe ku za su yi. Da wani abu ya motsa ma, wani rikici ya taso tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba, zaman su dan, kana zaman ɗan uwansu ba za su kashe. Dama haushinka suke ji, dan me ka suka koma wani addini? To ai ba kai ka koma wani addini ba, su ne suka koma wani addini. Ba musulmi ya bar addinin wasu mutane ba, ya ko a su ne suka bar addinin musulmi. Domin mi? Kullu mauludin yuladu ala fitratil Islami. Duk wani abin haihuwa ana haifuwarsa ne akan ɗabi'a ko halitta ta musulunci, fitratallahi allati fatara an-nas alaiha la tabdila. Asalin kowa mumini, asalin kowa musulmi. Saboda kaje Annabi yake cewa a wani hadisin, yana cewa kullu mauludin, duk wani abin haihuwa, yuladu ala fitratil Islami, ana haihuwarsa ne akan tafarki na musulunci. Sai dai iyayensa yuhawwidanihi, su mai da shi Bayahude, saboda ya same su Yahudawa a duniya. Aw yunassirani, ko su mai da shi Banasari, saboda ya same su Nasara. Aw yumajjisanihi, ko su mai da shi Bamajusi. Amma Annabi bai ce aw yusallimanihi ba, su mai da shi musulmi, domin asalinsa musulmi ne ai. Ya zo duniya a musulunce, samun iyaye a kafirce ko a yahudance ko a nasaranci ko a wannan shine zai mai da shi haka. Amma musulmi kan dama su ma a musuluncin suka zo duniya. To saboda zumuntan ku da su, Allah na cewa la yarqubuna fi mu'minin illan wala zimma, ba sa kiyaye mumini zumunta balle wani alƙawali. Alƙawali ba shi tsakaninka da kafiri, zumunta ba ta tsakaninka da su. Wa sadaqatihim, ko haka nan liqarabatihim, saboda kusan zumuntarsu, minkum, daga gare ku, wa sadaqatihim, ko kuma saboda abokantaka ko soyayya da ke tsakaninku da su, allati yasiruna, wanda su suke motsa wannan soyayyar, suna cewa su ƴan uwanku ne, amma suna faɗa ne kaziban, Kan ƙarya. Wala yuhibbunakum, ku kuke son su, amma su ba sa son ku. Wa hum la yuhibbunakum, su ba sa son ku saboda mi? Limukhalafatihim lakum fid dini, saboda saɓawarku a cikin addini. Da su masoya na gaskiya ne, to za su kasance akan addini ɗaya. Wala yazaluna, ba za su gushe ba, in ji Allah, su kafirai, yuqatilunakum, suna yaƙi da ku, suna karkashe ku, hatta yaruddukum an dinikum, sai sun raba ku da addinin ku, sun dawo da ku ga barin addinin ku, in istata'u, har dai sun samu dama. In dai suka samu dama, to burin su kenan. Amma an kaga kafiri bai sa ka bar addini ba, ka kafirce wa Allah, bai samu yadda yake so ba. Walan tarda ankal yahudu walan nasara. Yahudu ba za su yarda da kai ba ya Rasulullahi, ko kuma kai kowane mumini, walan nasara, haka nasara ba za su yarda da kai ba ya Rasulullahi, ko kuma duk mai jin karatun, hatta tattabi'a millatahum, sai in ka bi addinin su. Subhanallah. Hadhihi adawatu, ita wannan ƙiyayya tsakanin musulmi da kafiri, la dawa'a laha abadan, ba ta da magani har abada. Wani abin da zai magance ta babu. Wa tu'minuna bil kitabi kulli, kuma kun yarda da dukkan littafai. La nufarriqu bayna ahadin min rusuli. An tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. To su ce sun yarda da Allah. Wa mala'ikati wa kutubihi, ba su yarda da littafin Allah duka ba, ba wa kitabihi ba ne ba, wa kutubihi, da littafin Allah. In sun yarda da Attaura, sun yarda da Injila, sun yarda da Alqur'ani. Qur'ani littafin wane ne? Littafin Allah ne. Wa rusulihi, sun yarda da manzannin Allah. To Annabi Muhammad ba manzan Allah ba ne? Sun yarda da shi? Ba su yarda da shi ba. Kai baka yarda da Annabi Isa ba? Isa? Baka yarda da Annabi Musa ba? Ka yarda da Annabi Musa? Baka yarda da Injila ba? Ka yarda da Injila. Baka yarda da Attaura ba? Ka yarda da Attaura. To su ba su yarda da Alqur'ani ba. A wajen Attaura da Injila sun rabu biyu. Masu Injila sun yarda da Injila, ba su yarda da Attaura ba. Masu Attaura sun yarda da Attaura, ba su yarda da Injila ba. Bil kutubi kulliha, ku kun yarda da littafai gaba ɗaya, wa hum la yu'minuna, amma su ba su yi imani ba, bi kitabikum, ga littafin ku shine Alqur'ani. Wa idza laqukum, yayin da suka haɗu da ku, qalu amanna, sai su ce mun imani, ai mun yadda addinin ku gaskiya ne. Wa iza khalau, amma idan suka kaɗaita daga barin inda kuke, suka wofinta, addu alaikum al-anamila, sai su dinga cizon yatsu. Sun gan ku cikin ni'ima, sun gan ku a cikin zaman lafiya, sun gan ku a cikin kwanciyar hankali. Yanzu nan suka tashi fa daga gaba, su yi muku kowane irin magana mai daɗi, amma suna barin ku. Allah ya ce menene? Addu alaikum al-anamila, sai su dinga cizon yatsotsi a kanku. Atraful asabi, gefen yatsotsi min al-ghaiz, saboda baƙin ciki. Suna ƙin ku, suna gaba da ku, min shiddatil ghadab, saboda tsananin fushi, saboda lima yarawna, saboda abin da suke gani, min itilafikum, na haɗuwarku da juna. Saboda haka ba a son musulmi su rarrabu. Ragewa ƙarfi ne, tarwatsewa ne. Wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum. Kar ku yi jayayya. Wa tazhaba rihukum, ƙarfinku da kwarjininku sai ya tafi a banza. Wasbiru, duk rashin jin daɗin da ke tsakaninku da juna, Allah ce ku yi haƙuri. To ba abin da yake ɓata ran wanda ba musulmi ba kaman haɗin kan musulmi. To nan suna baƙin ciki, suna cizon yatsotsi saboda mi? Lima yarawna, saboda abin da suke gani, min itilafikum, na haɗuwarku da juna, da yadda ku da juna, da sabawarku da juna. Haza gayatun fil ghadab.
Wannan shine matuƙa a wajen fushi, mutum ya ciji yatsarsa. To Allah ce cizon yatsa suke yi, baka yadda ba ne? Qul mutu bi ghaizikum, ka gaya musu ku mutu da wannan bakin cikin naku. Iqab alaihi ila al-maut, ku ci gaba da zama a cikin bakin cikin nan har zuwa mutuwa. Falan taro ma yasurukum, ba za ku ga abin da zai faranta muku rai ba abadan, har abada, fi ahlil imani, a cikin ma'abuta imani. Wannan Allah ya ce ga abin da ya gaya musu. To amma idan ka yadda ka shiga cikin saɓani, ka shiga cikin tarwatsewa, shiga wannan ƙungiyoyi da faɗa waɗancan, ka bari har kuka samu rabuwa, rabin rabuwa kai a cikin musulmi, kaman ka taimake su a wajen abin da suke farin ciki da shi. Inna Allah alimun bi dhati sudur, hakika Allah masani ne ga abin da ke cikin zukata, ya san abin da ke cikin zukata, da haka yake muku wannan magana. Bima fil qulubi, abin da ke cikin zuciya, wa minhu, yana daga cikin abin da Allah ya sani wanda ke cikin zukata, ma yalmidu haula, ma yadmiru haula'i, abin da su waɗannan kafirai suke ɓoyewa a cikin zukatansu. In tamsaskum hasanatun, in tamsaskum hasanatun.
إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا. إن الله عليم، إن الله بما يعملون محيط.
Tasu'uhum wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha wa in tasbiru wa tattaqu la yadurkum kaiduhum shay'a inna Allaha bima ya'maluna muhit. In tamsaskum hasanatun, idan wani abu mai kyau na mai faranta rai ya same ku, ni'matun, ni'ima ta same ku, ko aiki ka samu, ba za su yi murna ba, makaranta ma ba za su yi murna ba, a can makaranta in ka ci jarrabawa ba za su yi murna ba, balle ka aje yaƙi ku samu nasara, ka nasarin wa ganima, kamar nasara a cikin dukkan wasu abubuwa na rayuwa, ko kuma samun ganima, wani alkhairi, ko wani irin alkhairi ne, ba za su yi murna ba, za su yi farin ciki ba. Ba za ka sani ba sai an ba wani babban musulmi, an ba da babban mukami ga musulmi, ka ga yadda za su shiga masa makirci in suna ƙarƙashin sa, su ce sun taya shi murna, su dinga komai, alhali suna shirya masa gadar zare ta ƙasa. Wannan mai ba da labarin wane ne? Allah ne yake ba da labari. To idan wani abu mai kyau ya same ku mai faranta rai, tasu'uhum, sai wannan abin ta ɓata musu rai, su dinga bakin ciki. Yuhzinuhum zalika, wannan abin sai ya ɓata musu rai, ya sa musu bakin ciki. La yuhibbuna lakum alkhaira abadan, ba sa son alkhairi a gare ku har abada. Amma wa in tusibkum sayyi'atun, idan wani abu mai ɓata rai ya same ku, ka hazimatin, kaman karya a wajen yaƙi, ku ba ku yi nasara ba, ko kuma a ce an cire ku a wajen aiki, ko kuma a ce wani abu dai ba a ci jarrabawa ba, ko ga sunan dai wajadabin, ko fari ya same ku aka ce kun samu gobara ko wani abu, yafrahu biha, za su dinga murna suna farin ciki da wannan abun. Fala tuwalluhum, haba musulmai, kar ku jibinci, kar ku soyayya da su. Haza adallu dalilin, wannan shine mafi ƙarfin hujja ala adawatihim, ala ma'adatihim lakum, akan gabarsu gare ku. Wa in tasbiru, kun gane yanzu dai, kun san cewa wannan magana gaskiya ce kuma haka abin yake, to ku yi haƙuri. Idan kuka haƙura, walakin sai dai in sabartum, idan kuka haƙura, wa tattaqullaha, kuka ci gaba da kiyaye wa Allah dokokinsa, kuka ci gaba da tsoron Allah, la yadurkum kaidahum shay'a. Ɓata lamarinku ba za su iya ba. Su ba za ta cutar da ku da komai ba. Da me ake samun nasara a wajen makiyi? Bi taqwallahi, da tsoron Allah. Wasabri, kada ka ce dole sai an ɓata maka, sai abu ya fito kaga cewa lallai wannan abun yaya ne, kamar sun samu kafa ko sun samu biyan buƙata. Ba samun kafa ba ne, ba biyan buƙata ba ne, jarrabawa ce Allah ya maka, ya gani wani irin haƙuri za ka yi. Kana haƙura, Allah zai kawo maka fiye da abin da ka rasa. La yadurkum adawatuhum abadan, kiyayya su da ku, gaba su da ku har abada ba zai cutar da ku ba.
Inna Allaha bima ya'maluna muhit, Allah mai kewayewa ne akan saninsa game da abin da suke aikatawa. Inna Allaha, haƙiƙa Allah, muhitun, masani ne, ma'ana alimun, masani ne, bima ya'maluna, game da abin da suke aikatawa, bi jami'i amalin, wai Allah ya masani ne akan duk abin da suke aikatawa, ko menene yana sanar da shi. Na'am.
وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال. والله سميع عليم.
Wa iz gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina lil qital wallahu sami'un alim. Wa iz gadawta, ka tuna mana ya Rasulullah, lokacin da kai samako, lokacin da kai samako, gadauta, kai samako, min ahlika, daga gidanka ko daga iyalanka, ka bar iyalanka ka zo wajen yaƙi, tubawwi'ul mu'minina, kana a'aje musulmai, wato sojoji kenan, kana shishirya su, wane ku ku zauna ta nan, ku zama a sadarar jaishi, ku zama a ta tsakiya, ku su wane ku zo ku tsaya ta nan ta dama, kada a taru wuri ɗaya. Dabara ce ta yaƙi Allah ke koya manzo alaihi salatu wassalam. Kumandan yaƙi, manzon Allah yana nuna masa, yana shirya masa, kai jagora ne na yaƙi, saboda yaƙin kai ne yake wajibi a gare ka. Ka kwadaitar da mumine, to sun karɓi kwadaitarwa naka sun fito, to ga yadda za ku yi. Kana an aje ku, ku tsaya ta nan tsakiya, ku ku koma ta dama, ku kuma su wani ku tsaya ta can, ku kuma su wani ku tsaya can baya, ko da wani abu ka taso, kamar kada a shiga gabaki ɗaya. Kana saukar da ajiye mu'minin maqa'ida lil qital, wuraren zama na yaƙi. Hadhihi ayatu, wannan aya, nazalat fi ghazwati Uhud, ta sauka ne a yaƙin Uhud. Annabi sallallahu alaihi wa sallam, annabi tsira da aminci Allah tabbata gare shi, iltaqa ma al-kuffari, ya haɗu da kafirai, yawma Badrin, a ranar Badar. Qad faqatalahum, sai annabi ya yaƙe su, wa hazzamahumullah, sai Allah ya karya kafiran. Fa qutila minhum, sai aka karkashe a cikin kafirai 70 sayyidan, manyan mutane, jagora jagorori guda 70. Wa usirra minhum 70, aka kame mutum 70. Wannan kenan. Ko kuma faqatala minhum, annabi ya kashe daga cikinsu 70 sayyidan, jagorori guda 70 daga cikin jagororin kafirai. Wa asara, annabi ya ribance, minhum, daga cikinsu, 70 sayyidan, shugabanni guda 70. 70 sun mutu, manya ne, sannan 70 ga su a hannu sun zama ribobin yaƙi. Wa raja'a ila al-madinati, sai annabi ya dawo Madinatul Munawwara. Kashe Abu Jahal, ko kuma qutila Abu Jahal, an kashe Abu Jahal, wa huwa za'imuhum, shine babban jagoran kafirai. Wa qutila Utubatu, an kashe Utubatu, wa Shaybatu wal Walidu, hum allazina kharaju lil barazi yawm Badr, su ne waɗannan guda uku ɗin nan, Abu Jahal, waɗannan Utubatu bin Walid, Shaybatu bin Walid, da kuma ainihin wa Shayba ko wal Walid. Waɗannan manyan manyan kafirai guda uku da aka zo aka yi sahu za a fara karawa. Ka san abin kamar dambe ne. In aka zo za a yi mubaraza karon farko, wancan kafirai su fito, wannan musulmai su fito, kowa da abokin karawarsa. To ya ga abu ya tarwatse, an shiga, to abu ya tarwatse kenan. To karon farko da suka fito, sai ga su, qalu fa hum allazina kharaju lil barazi yawm Badrin, ko yaqulu, suna cewa al baraz, wa zai fito? A fito mana. Fa kharaja lahum shubban, sai wasu samari matasa sai suka fito min al ansari, amma mutanen Madina, ba 'yan Makka ba. Su ko mutanen Makka ne suka fito a Uhud daga da ainihin gayyarsu. Sai ya zamanto waɗanda suka fito su yi mubaraza da su Ba mutanen, ba muhajirun ba ne, ba mutanen Makka ba ne, a yan Madina ne, samari ne matasa yan Madina suka fito. Faqalu, suka ce akufa akufa, ba ku ba, sai yan uwan waɗanda suke daidai da mu. Walakin na nuridu abna'a amina, muna nufin ƴaƴan amomi mu, ƴan uwanmu na jini muke so mu yaƙa, ba ku ba. Kaji kafiri da suka baki. Faqala ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam, annabi ce haka ne ko? To shikenan na ji. Aina Ali bin Abi Talib? Ina Ali bin Abi Talib? Ya hani ya Rasulullah, gani ya Rasulullah. Aina Hamza ibn Abdul Muttalib? Ina Hamza dan Abdul Muttalib? Ce gani ya Rasulullah. Aina Ubaida? Ina Ubaida? Aina Abu Ubaida? Ina Abu Ubaida bin Haris? Abu Ubaida ɗin nan dan Haris ne. Harisu shine babban yayan su Sayyidina Abdullahi mahaifin manzon Allah, babban yayan su gabaki ɗaya shine Haris. To ɗansa an bici, to ku fito. Haris bin Abdul Muttalib tawajjahu ila haula, su suka fuskanci waɗannan kafiran. Inna ma yad'unakum, suna kiran ku ne kawai, ba wasu suka zo don su yaƙe su ba. Fataqatalu, sai suka shiga yaƙi. Amma Aliyun, amma suna Ali bin Abi Talibin fa qatala sahibahu, nan take bugun farko ya kashe wanda aka hada shi da shi. Huwa awwalu man qatala fi sabilillah, farko wanda ya fara yin gawa ya kashe mutum saboda ɗaukar addinin Allah, Ali bin Abi Talib. Duk duniyar musulunci gabaki ɗaya, duniyar musulunci gaba ɗaya, wanda ya fara kashe mutum saboda ɗaukar kalmar Allah, Ali bin Abi Talib. Wa Hamzatu, haka na Hamza shi ma qatala sahibahu, shi ma ya kashe wanda aka hada shi da shi. Wa Abu Ubaida, amma Abu Ubaida kasara saqahu, kasarat saqahu, ƙaurinta sai ta kare. Sai waja'a Aliyu wa Hamza, sai ga Ali, sai na Ali da Hamza sun zo. Wa ajhazu ala adu, sai suka gaggawa, suka yi sauri nan take akan wannan makiyin nasa, suka kashe shi. Wa hamaluhu, suka ɗauko sai da na Abu Ubaida, huwa shi kansa, ila Nabi sallallahu alaihi wasallama, zuwa ga, saboda mi? Saboda takobi ne, sai ka iya. Yana da kyau mutum ya koya ko da da sanda, irin da Fulani suke yi ɗin nan. Saboda haka ne ce duk wata wasa in ba wasa harbi ba ne, ba wasa da iyali ba, wurin koyon iyo ba ne ba, to wannan da doki ba ne, to wannan laifi ne akan mai yi. Ko da duwatsu za ku samu ku dinga ku auna wani abu ko ku kafa wani abu a dinga abin nan harbin wannan wanda ya samu, ko da za a ajiye wani abu saboda koyon training, saboda ko ta kwana, ko da wannan ya bugo, ko da sanda ne, wanda ya kafa wannan, wannan ya bugo. To da haka ake yaƙi da takobi lokacin ba da bindiga ake ba. In ka bari aka sara takobin ba kai baka kare ba, to jikinka. Sai da manto suka zo sukan wannan ya sara sama, wannan ya sara ƙasa, sai suka sami junansu duk gaba ɗaya sai suka faɗi. To waɗanda ke cikin fage da Sayyidina Ali da Sayyidina Hamza sun kashe nasu, suka kashe wancan abokin abin nan. Shi ko Sayyidina Ubaida sai suka ɗauko shi suka yi wajen manzon Allah da shi. Bargonsa na zuba, bargo da ƙashin ƙorinsa yana zuba. Hazan hasman, waɗannan mutane masu faɗa bakan faɗa ne guda biyu, ta sabofin rabbin, sun yi faɗa saboda shanin ubangijinsu. Wannan ya fito domin kare dodo, wannan ya fito domin kare addinin Allah. Fala haza ya qulu Aliyun, da haka sai na Ali yake cewa ana awwalu man yud'a yawmal qiyamati ila husuma. Duk wanda ya kashe wani mutum sai an tambaye shi dan me ka kashe wani. Tambaye shi za a yi dan me ka kashe wani ranar alkiyama. In ya kashe shi dan Allah shi kenan ba komai, in kuma dan wani abu ya kashe shi, to wannan kuma jini a ranar alkiyama a gaban Allah, zatin Allah tabaraka wa ta'ala. Ce to ni ne farkon wanda za a kira a ranar alkiyama a cikin wannan al'umma saboda yin husuma ta neman jini a ranar alkiyama. Ai da haka ne wani kafiri da suna karawa da Sayyidina Ali bin Abi Talib, suna karawa, suna karawa, yaya aka yi? Kawai sai Sayyidina Ali kai shi kasa, ya faɗi a ƙasa. Sayyidina Ali sai zo kansa takobi zai tare shi, kawai sai watsa masa Sayyidina Ali yawu da ƙasa, ya tare yau kai towa, ka san kafiri, ya tofa masa Sayyidina Ali a fuska.
Da Allah ce shi na baka, tashi ka tafi. Ba zan, saboda me yasa? Saboda kada zama to saboda kansa ne ya kashe shi ba dan Allah ba. Falamma raja'u, yayin da suka dawo, aqsama Abu Sufyan, wannan abu da abin nan kenan, Abu Sufyan ya rantsuwa da Allah annahu la yagtasilu min aljanaba, shi ba zai yi wanka ba idan ya kwanta da iyalinsa, wala ya'kulu lahmal ibli, ba zai ci naman raƙumi ba, wala sharbul hamra, ba zai sha giya ba, wala yadhunu lummatahu, ba zai sa wa kansa mai, shafa ma kansa mai ba, hatta ya'khudha sa'ra ha'ula'i min nabi, sai ya ɗauki fansan waɗannan mutane da aka kashe su daga Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. An kashe kafirai ɗan uwansa, to saboda kishin su, shi ko ba zai yi wanka ba, ba zai ci nama ba, ba zai sha giya ba, ba zai shafa ma jikinsa mai ba, sai ya ɗauki fansa. Wasaru yajtami'una al-juyush, sai suka kasance suna tara rundunonin yaƙi, hatta ata, har sai da ya zo a Uhudu bi 3000, da mutum 3000. Alfani minhum, mutum 3000 ya haɗa fa Abu Sufyan. To 2000 daga cikinsu iktarahum min malihi, duk waɗannan mutum 2000 ya yi hayar su ne da kuɗinsa, haya ya yi da kuɗinsa. Ashe da ake muku nan, idan aka zo zaɓe a ce to ga 1000 ka je ka jefa ƙuri'a, ka je ka jefo ka zo ga 1000. Babu jama'a, yanzu ne za a neme su tun daga kuɗi. Su kuma mutane sun riga sun zama ga yadda suka zama. Ba san wannan 1000 da za a ba su don shekara 4 za a yi ana amfani da su ba. To ba su san cewa shekara 4 za a yi ana amfani da wannan 1000 da aka ba su ba, ko 5000 ɗin da aka ba su, ko 10,000 da aka ba su, sai an shekara 4 ana amfani da wannan, ba su sani ba saboda yunwan yau. Ahlul batili, ma'abuta ɓanna, ma'abuta yaudara, ma'abuta ƙarya, yaqdiruna, suna da iko alal infaqi, akan ciyarwa, su ba da dukiyarsu fil batili, a cikin aikin ɓanna ɗin nan, akasara mimma yaqdiru ahlul haqqi, fiye da yadda ma'abuta gaskiya za su yi. Kai ka dogara kai mai gaskiya ne, ba sai ka ba da komai ba, za a zaɓe ka. To ka ga dai ga Abu Sufyana mutum 2000 ya hayo, ya biya su kuɗi domin su taimake shi a wajen yaƙi da Annabi Muhammadu alaihi salam, shi kaɗai. Au aksar, ko kuma to suna iya yi su musulmai ɗin masu gaskiya, amma dai su waɗanda ba su gaskiya sun fi yi da yawa. Fa atau ila jabal Uhudin, sai suka taru suka zo dutsen Uhud qabla ilmin nabi sallallahu alaihi wasallama. Duka wannan fa a ɓoye, Annabi bai da labari. Tun daga Makka fa kilomita ɗari nawa, 400 da wani abu sun share, har ga suka sun zo dutsen Uhudu, Annabi na cikin gari bai sani ba. Ko sake lamarinku a cikin mutane. Ga kafiri zai ɓoye, ista'inu alal hawa'ij bil kitman, ku nemi taimako akan biyan bukatunku da ɓoye bukatar. Fa inna kulla zi ni'matin mahsud. In kana bari ana sirrin sirrinka, lamarinka ya tarwatse. Man katama sirrahu malaka amra, mutumin da ya ɓoye sirrinsa zai mallaki lamarinsa. Yanzu duk wani abin da za ka yi da mutane, ka ce musu to wannan abin fa sirri ne, muna neman mu ci nasara, ga abin da nake so mu yi, amma dan Allah ku riƙe wannan, kada wani ya je ya ba da labarin wannan. Sai dai ba buɗe baki ba. A wajen ruhan mai ti, wajen ruhan mai ti za ka ji da an yi labari, dan wani abu daban zai yi kama da abin da aka yi da shi ɗin na a ɓoye, za a faɗa a wajen kawai sai ga ya ce a ai ku bari kwanakin nan za ku ga abin da zai faru. Ai mu ba za mu zauna haka ba. Ai ka shi kenan. Ba a son abin da ba sirri a ciki. Ga ta sun zo Uhud, Annabi Muhammad alaihi salatu wasallam ba labari. Fa atau ila Uhudin, suka zo ila jabal Uhudin, zuwa dutsen Uhudu, qabla ilmin nabi, kafin Annabi ya sani. Falamma alima nabi sallallahu alaihi wasallama bizalika, da Annabi ya ji labari ga kafirai sun zo Uhudu fa, jama'a sahabahu, Annabi sai ya tara sahabbansa wa shawarahu, ya yi shawara da su. Qala lahum haula'i a'da, waɗannan maƙiyan fa kharaju min Makkata, ga sun fito daga Makka, wa hahum inda jabal Uhud, ga sunan a dutsen Uhud, an na samu labari yanzu.
Ma za ta shiruna alayya, wace shawara za ku bani? Saboda abin na annabi ne, ce wace shawara za ku bani? Kuma su saboda annabin suka zo. Qala Abdullahi bin Abi Ubay, sai Abdullahi bin Ubay farko da zai fara magana kenan, babban munafikin duk duniya, wa huwa munafiqun la tahruju ilaihim da baqa fi diyar. Ya Rasulullah, ni shawara ta da kai, ka ƙyale su kawai, ka ba su a can dajin nan, ka yi zaman ka a gida. In baqau hunalika baqau shar baqa'in, in suka tsaya a can za su zama a cikin wani mummunan yanayi, babu abinci, babu gini, cikin sanyi, ka ƙyale su a can. Wa in hajamu alaina, in ko suka auko mana fi buyuta, a cikin gidajenmu suka shigo gari, qatalnahum, za mu dinga karkashe su, fi dakhilil qaryati, a cikin garin nan za mu karkashe su. Wan nisa wasu biyani inuna, mata ma da ƙananan yara za su taimake mu a wajen karkashe su. Lakin laisa min adatina al-khuruj lil qital, mu al'ada mu a nan garin, ba shi dan Madina ne ai, ce mu al'ada mu a nan garin ba ma fita zuwa yaki a wajen, cikin gida muke zaman mu. Kamar shawara mai kyau fa, nace kamar shawara mai kyau. Yana gama wannan magana, taqaddama shabu min al-ansar, sai wani saurayi daga cikin 'yan Madina, wani saurayi daga cikin 'yan Madina, ƙarya fa yayi da cijo tsoho da shi, amma sai ga wani saurayi ya ta ƙala, ya Rasulullahi, nahnu alal haqi, mu fa akan gaskiya muke, wa hum alal batil, su kuma suna kan banna, ba alheri su akan kafirci. Amma tare da haka, wa hum kharaju min Makkah ila Uhud, sun taso tun daga Makka har zuwa Uhud kilomita 400 da wani abu, wani kafir buyuti, sannan mu tsaya mu zauna cikin gida nan ta zurwa muna jiran su, kan nisa'i kaman mata, ya Rasulullah.
إن القصر إلوا بقلتي تقبل بفضلي منك خير منقذ.